Sunna Hausa TV, wa'azantarwa, faɗakarwa.
الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin falalarsa da rahamarsa ya sake nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka na dawowa bakin karatuttukanmu na yau da gobe a wannan kwaleji na nursing nan cikin garin Bauchi. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarmu albarka. Allah ya sa dace cikin al'amuranmu. Abinda muka gabatar na ibadodi a baya, Allah ya karɓa mana. Allah ya sanya mana a cikin mizanin ayyukanmu na alkhairi. Wadda za mu ɗora, Allah ya mana muwafaka ya sa dace a cikinsa. Yau 17 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1443, wadda yau 18 ga watan 5, miladiya tana 2022. Kamar yadda sanarwa ya gabata, za mu gabatar da darasi na goron sallah da muka yi mishi take da "Addinin Musulunci daɗi". Addinin Musulunci daɗi. Addinin Musulunci, Allah ne ya ce yana da daɗi. Duk wanda ya kalli Musulunci da tsarin Musulunci da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta wannan shari'a mai albarka kaɗai, ya ishe shi abin farin ciki a rayuwarsa. Idan ka kalli ginin da aka ma Musulunci, ka kalli turba da aka shimfiɗa addinin Musulunci a kai, ka kuma fahimci addininka, to ko bakin ciki ne ya dame ka, idan ka tuna kai musulmi ne, farin ciki zai zo maka. Alhamdulillah. Ko bakin ciki ne ya dame ka, idan ka tuna kai musulmi ne, farin ciki zai zo maka. Don me? Domin ka dace, ka dace, ka dace. Allah a cikin Alkur'ani yake cewa: "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Kul", ka gaya ma al'ummarka, "bi fadlillahi wa bi rahmatihi." Fadlullahi huwa al-islam wal iman, wa bi rahmatihi, rahmatuhu hiya al-Qur'an. Allah ya ce: "Fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un."
Allah ya ce ka gaya ma al'ummarka bi fadlillahi, da wannan falala ta Allah da ya ma wannan al'ummar na musulunci da imani, wa bi rahmatihi, da wannan rahama da Allah ya ma wannan al'umma na alqur'ani. Allah ce fa bidhalika falyafrahu. Allah ce saboda haka kowa yayi ta farin ciki, yayi ta jin daɗi, yayi ta annashuwa. Allah ce huwa khairun mimma yajma'un. Allah ce wannan falala da rahama ta Allah da ya muku shine mafi alkhairi kan duk abin da kuke tarawa a rayuwarku ta duniya. Musulunci yana gaba da kowa, musulunci na gaba da komai. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Allah ya ce ka ce ma al'ummarka bisa falala da Allah ya mata na musulunci da imani, wa bi rahmatihi, da rahamar Allah ga al'ummar na alqur'ani da sunna, fa bi dhalika falyafrahu. Allah ya ce saboda haka su yi farin ciki, su ji daɗi. Allah ya ce huwa khairun mimma yajma'un, shine mafi alkhairi kan duk abin da za su tara, duk abin da ka mallaka, duk abin da kake da shi, musulunci ya fi maka amfani akan wannan abu. Duk abin da kake da shi, duk abin da ka mallaka da abin da baka mallaka ba, musulunci ya ɗara wannan abin. Yana daga cikin abin da ke sanya musulmi farin ciki idan ya tuna cewa shi musulmi ne, shine addinin musulunci. Allah ne ya zaɓi addinin ya ce kai. Idan da za ka kalli rayuwar bayi, duk abin da bayi suke yi, ka ɗaga ido ka dinga bibiyan ɗaya bayan ɗaya na duk abin da suke mu'amalanta, sai dai su ce Allah ya sa mu dace da zaɓinsa. To addini Allah ne ya zaɓa da kansa. Idan harkan karatunka ne, sai dai ka nemi zaɓin Allah a ciki, wataƙil ka dace, wataƙil ba ka dace. Idan aure ne, sai dai ka nemi zaɓin Allah, wataƙil ka dace, wataƙil ba ka dace ba. Idan ka ga mutum a jami'a, wataƙil choice ɗinsa ya samu. Idan ka ga mutum a wani fage na rayuwa, za ka samu fafutuka da lalume yake yi. To addini Allah ya zaɓi addinin ya ce a yi, za a samu matsala a addini? A ce kana tafiya akan wata turba, wannan turbar Ubangiji da kansa ya zaɓi wannan hanyar ya ɗora ka a kanta, ka dace ko baka dace ba? Duk abin da kake tafiya a kai a rayuwa, wannan abun sai ka samu wani tuntuɓe ko tangarɗa a tattare da shi, amma banda addini. Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau Allah ya ce na cika muku addininku. Bayi bukatan ƙari, bayi bukatan rage. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, Allah ya ce a yau na cika muku addininku, ya cika. Allah ya ce ya cika. Wa atmamtu alaikum ni'imati, Allah ya ce na cika ni'imomi na akan ku. Duk abin da zan muku in dai ni'ima ce, Allah ya ce ga addini na baku, na gama cika ni'ima. In dai ni'ima kuke buƙata kuma, babu sama da musulunci da aka baku. Ba wata ni'ima sama da musulunci, ba wata ni'ima sama da imani. Wa atmamtu alaikum ni'imati, Allah ya ce na cika muku ni'imomina. Sai ya ce wa raditu lakumul islam dina, na yarje muku ku je ku yi musulunci a matsayin addini. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'imati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya ce na yarje muku, na sahale muku, ku je ku riƙe musulunci a matsayin addini. Allah ya ce shine addinin da na zaba muku. Jama'a mun fahimta? Ka kalli abin da kyau. Ko jami'a ce aka ce jami'ar Allah ne ya zaba maka, ka dace ko baka dace? Ko mace ce aka ce matar Allah ne ya zaba maka, ka dace ko baka dace ba? Ka dace. Tafiya akan addini wadda shi Allah ya zaɓa wa bayi ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce. Haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da jikansa Annabi Yaquba Allah ya ce a cikin Suratul Baqara, wa idh qala Ibrahim, wa idh qala lahu rabbuhu aslim.
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
Wa wasa biha Ibrahimu banihi.
بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Am kuntum shuhada'a.
كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسحاق ويعقوب إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Alhamdulillah. Allah ya ce wa wasa biha Ibrahimu banihi, Annabi Ibrahim sai ya yi wasiya da wasiyar da Allah ya mishi na aslim, ka musulunta, ka miƙa wuya. Wa wasa biha Ibrahimu banihi, Annabi Ibrahim sai ya tara 'ya'yansa ya yi musu wasiya. Wa Yaqubu, haka Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ya tara 'ya'yansa ya yi musu wasiya. Ya baniya, ya ce ya ku 'ya'yana, inna Allah astafa lakum ad, Allah ya zabar muku da addini, ba ni na zabar muku da addini ba. Inna Allah astafa lakum ad-dina, Allah ya zabar muku da addini, tsayayyen addini, shine addinin Musulunci. Sai ya ce musu fala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku sake ku mutu face kuna musulmai. Jama'a mun ji waye zabi addinin Musulunci a matsayin addini? Allah. Yana daga cikin abin da ke faranta ran musulmi kawai a ce kai addininka Allah ne ya zaba maka. Duk wanda ya yi wani addini ba Musulunci ba, dan wuta ne. Allah ya ce wa man yabtagi ghairal Islami dinan.
يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ya ce wa man yabtagi ghairal Islami dinan, duk wanda ya nemi wani addini a matsayin abin bauta kuma ba Musulunci ba. Wa man yabtagi ghairal Islami dinan, duk wanda ya bi wani addini ghairal Islam kuma ba Musulunci ba, falan yuqbala minhu. Allah ya ce in yayi bauta a addinin, Allah ba zai karɓa ba. Wa huwa fil akhirati min al kasirin, a ranar lahira Allah ya ce yana daga cikin asararru yan wuta, inji Allah. Jama'a mun fahimta? Yana daga cikin ni'imar da Allah ya yi wa musulmai shine su addininsu Allah da kansa ya zaɓar musu da wannan addini. Yana daga cikin ni'ima da Allah ya ma musulmai, kuma abin da ke faranta ran musulmi in ya tuna shi musulmi ne, duk wani annabin Allah addinin Musulunci. Kasan inda za a ce annabi wane kaza yayi, manzo wane kaza yayi, wancan addini kaza yayi, to wata in ya zo ranka ko kai ma ka gwada irin na annabi wane ne duka gaba ɗaya, Allah sai ya dora su akan addinin Musulunci. Kaga musulmi zuciyarsa sake, ya san ba a taba wani annabi ko manzo da yayi wani addini da ba Musulunci ba. Akwai abin farin ciki ko babu? Akwai. Akwai. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, lokacin da ya daga da mutanensa suka kafirce, suka juya baya, suka nemi kai farmaki ma Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, sai ce fa in tawallau.
فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين.
Fa in tawallaitum, Annabi Nuhu ya ce idan kun juya baya, kun ce ba za ku yi Musulunci ba, kun ce ba za ku bi ni ba, ba za ku yi imani da abin da na zo da shi ba, fa ma sa'altukum min ajri, ya ce to amma ku sani fa ban roƙe ku kuɗi a wajen da'awa ba, ban ce sai kun biya ni kafin na kira ku zuwa ga Allah ba, balle ku ce abin da na yanka da ku biya shi ya muku nauyi wajen karɓan addinin Allah.
Fa in tawallaitum fama sa'altukum min ajrin, ban tambaye ku lada akan kiran ku da nake zuwa ga Allah ba. In ajriya illa ala Allah, sakamako na, lada na yana ga Allah, Allah shine zai biya ni. Wa umirtu an akuna minal muslimin, ya ce Allah ya umarce ni in zama daga cikin musulmai. Annabi Nuhu musulmi ne ko ba musulmi ba? Musulmi ne. Yanzu muka karanta Annabi Ibrahim da Allah yake mishi asali, har yayi wasiya ma 'ya'yansa, fala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku sake ku mutu face kuna musulmai. Kai, a wani guma cewa Allah yi, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan.
ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam bai kasance ba Yahudi ba, ba ba Yahudi ba ne. Allah ce ba ba Yahudi ba ne, wala nasraniyan, ba ba nasare ba ne Annabi Ibrahim, walakin, Allah ya ce sai dai kana hanifan musliman, Annabi Ibrahim mai kauce wa shirka ne ya dawo kan tauhidi, musulmi. Allah ya ce wa ma kana minal mushrikin, baya daga cikin waɗanda suke tarayya ma Allah. Musulmi ne ko ba musulmi ba ne? Musulmi.